Haram, haram, haram. Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in
Shigo, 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 shigo. Rike mun nan. Za mu kulle mana ɗakin. To, mu ji yanzu amarya mu samu mu yi wanka mai alwala mai sallah. Kai da mahalicci.
Haram, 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 haram. Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo ƙeta, haram ne in ka zalunta. Haram, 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 haram.
Golden, golden, golden. Na zo ta yakwacin amarci ne. Kasimu, dama kai ka aure ta?
Haram, haram.
Lissafi ya yi daidai. Lokaci ɗaya zan kashe waɗanda suka ci amana ta a guri guda. Kuma a guri guda.
Menene wannan Ojo?
Ojo. Ojo. Dan Allah Ojo ka yi haƙuri. Wallahi zan maida maka duk abin da na cuce ka. Amma yanzu ka ga na yi aure, ka yi haƙuri ka bar ni da mijina, na roƙe ka Ojo. Wallahi ina son shi Ojo, ka yi haƙuri ka rabu da mu tun da mun riga mun yi aure.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
Ok? To shi kenan.
In ka tsinci kai a damuwa, tuna da
Za mu raba da abubuwa guda biyu.
Me kenan Ojo?
ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa.
Ni zan rabu da ku, amma ku kuma za ku rabu da rayuwarku.
Haram, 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 haram.
Amarya. Kai, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu. Faiza lafiya?
Ojo. Ojo.
Waye Ojo?
Wani ne wanda na taɓa cutan shi. Ana ce mai Anas mai dabba. Kuma wallahi tun da ya zo mun a mafarki ni na tabbatar sai na gan shi zahiri a gabana.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu uwa.
Anas mai dabba wanda na sani?
Eh, shi.
Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa.
Golden, na sake ki saki uku.
Haram, haram, haram.
Ban ji da kyau ba, saki, saki.
Uku.
Ka aure ni jiya? Da asuba ka sake ni?
Anas mai dabba. Idan ni ban sake ki da asubar ba, to kuma zan ga asubar gobe ba. Domin ni ma na taɓa cutarsa a Legas.
To ina soyayyar da muke yi?
Dama gidan nan da kika gani, haya fa ni na kama shi. Don haka ki harka ki ni ma in yi tawa. Kafin ya zo neman ki ya haɗa da ni. Na cuce shi yanzu kuma na aure ki kin cuce shi. Babu ni babu ke, na sake ki saki uku. Kin ga daga nan mun rabu, ni ko kayana ba zan ɗauka ba.
Kasim! Kasim!
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
Ojo.
In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa.
Ojo. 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 Kai!
Shi zai yi ma gudunmawa in ka ji kishi ka sha ruwa.
Duk wani abin da na sa a gaba sai Ojo ya zo ya lalata min shi. Duk wani abin da na sa a gaba.
Haram,
Lalle kafin Ojo ya neme ni, ya kamata a ce ni na neme shi. Wankan baki asarar ruwa, dauɗa ƙarin ƙarfi, wanda bai sani ba ya wanke.
Ni kuma tun daga ranar da na riga na san dauɗa ƙarin ƙarfi ce, shi yasa na dumbuli ruwa na yi tsarki sai na yi sati 3 ban wanka ba.
Balaki, yau kai ne a gidan nan da sassafe? Ni na san da wata a ƙasa, ba ni in sha.
Wato Gwaldin, mu ne tsuliyar duniya, mu muke, ni ne nan idan gari. In dai kin ganni kin gazance, in dai kin ganni kin san dole ko na abu da ya kawo ni.
Gashi. Kilo 2 ne, ba yawa, ka san gari a ƙone take.
Yo, ni na san gari a ƙone ke, ga midifil ɗina tsinke ta yi watsa watsa. Kuma ke kin san ke ce mai ƙoƙarin ta damu midifil ɗina. Saboda ba inda nake zuwa in kai matsala ta a ƙoƙarin wanye mun ita irin gurin ki.
Ni ma kuma shi yasa idan ka kawo matsalan ka sai inda ƙarfi na ya ƙare, in ka ga ban maka ba to ba ni da shi.
Wonderful Golden. Wato Golden, akwai wasu maganganu guda biyu da nake so na yi miki su. Ɗaya mai zaƙi, ɗaya mai ɗaci. Kuma bisa ga al'adar ɗan adam mutum mai daraja, in ya kwankwaɗi ɗaci to sai in nemi zaƙi don washe wannan ɗacin. To zan fara miki da mai ɗacin, kana kuma sai in faɗa miki mai zaƙin daga baya. Kin san da cewar babar saurayinki ta yanki duro?
Wani saurayi nawa ɗaya?
Haba Golden. Har kina da wani saurayi da duniya ta san ki da shi, kuka yi collaboration, kuka yi conjunction da shi da ya wuce Ojo?
Mama ta rasu?
Wallahi mama ta yanki duro. Ta yanki ƙasa, yanzu haka ta zama 'yar gari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Summa inna alaina bayyana. Ai, ashe fa mutuwa ta yi. Na taɓata ta. Kuma ba fa kamar yadda kika sani ba ne, kisa ne na kai da kai irin wanda ake yi. Ko a ce mutuwa ta tsakani da Allah kenan ko? Kisa ne shiryayyen kisa daga wasu hamshakan maɗauka fansa akan Ojo. Kuma ba wanda zai miki ta'aliki da tafsirin wannan kisa. Ana mi haza. Golden. Wonderful Golden. Wonderful Golden.
Ya jikin maman naki?
Da sauƙi baba.
To Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Allah ya bata lafiya.
Amin.
A mai jiki?
Da sauƙi.
In ka tsinci kai
Duk baya Anas nan ne ya ja ba. Ya yi sanadiyar mutuwar Goggo tun da inna ta ji wannan magana ta yanke jiki ta faɗi.
Ke? Kai, kai Anas, kai, kai! Me haka? Ba ni kwalban nan.
Mahaifiyata ta rasu saboda babar ku ba ta lafiya yake ce wani ne sanadiyar rashin lafiyarta. Da na kashe ki don uwar babarki.
Ba sanadin mutuwar ta ba ne rashin lafiyar tunda ta faɗi take rashin lafiyar. Je ka, je ka, fita! Ki yi haƙuri ki ci gaba da addu'a. Allah ya ba ta lafiya. Ba wanda zai yi dalilin mutuwar wani sai kwanansa ya ƙare.
Duk shi ne ya ja.
Wallahi ba za ka ringa raina min hankali ba. Gwara ka fito min da percentage ina ka bani. Dan ba zai yiwu ba kai ta min yawo da hankali kana raina min hankali. Yarinya ce ni?
Ba ke aka tura na tura akan ki je ki ɗauko wannan kuɗin ba. Kin je kin ɗauki wannan kuɗin ke da Ahmad. Kun je kun cinye. Haka ne? Kuna can kuna shan kirinku. Ni kuma ku za kuna so ku banni a cikin saki ko? Kun banni da akurkin mutane kawai. Ko?
Ya za a ka ce wani na je na ɗauki kuɗi? Bayan ka je ka ɗauki kuɗi ka handame banda ɗaurin da kai a kai, yanzu kuma ka zo ka ringa raina min hankali? Ka ce wani in fito, ba zai yiwu ba, wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Gwara tun wuri ka fito da kuɗin nan, wallahi kowa ya ɗauki nashi kasan. In kuma ba haka ba, wallahi tallahi asirin kowa sai ya tonu.
Akan mun ci haram?
Ƙwarai da gaske.
To kinga, ki ɗauki wannan bindigar ki tafi da ita hedikwata. Sai ki sanar musu da cewa wannan bindigar ta Abdulsalam ce. Ni kuma ina nan ba inda zan motsa. Dan zo sami ni anan. Kin fuskanci magana ta?
To wallahi tallahi ba zai yiwu ba, gaba ɗaya sai na je na tona mana asiri, sai dai dukkan mu mu shiga cikin matsala wallahi. Asirin kowa sai ya tonu. Dan ba zai yiwu a ce ni in kawo jil ka je ka handama kuɗi, ka zo kana raina min hankali.
Yo ai ni na riga na gama, ni na san mataccen mutum ne ni. A yanzu ma asirin na ya toni man tunda na riga na caram. Ha! Ina nan ina jiran ki.
Zan tambaye ki ne saboda bana cikin yanayin da zan iya yin kisa ko in aikata miki wani mummunan abu. Me ya kawo ki inda nake? Ko kin kawo kanki ne saboda tunanin idan na kama ki hukuncin da zan miki sai ya fi yin tsanani?
Labarin rasuwar mama ne ya iske ni. Shi yasa na ce bari in zo in yi maka gaisuwa. Allah ya ji kan mama, Allah ya mata rahama.
Amin. Bayan haka kuma me ya kawo ki?
Bayan haka ba komai sai yafiya da afuwa. Ni na san ba sai na tuna maka matsayin mama a cikin zuciyata ba.
Sannu da aiki Fa'iza, kina ta gyaran shinkafa. Ga mutumin naki kin ga har yanzu bai shigo wallahi.
To amma dai na tabbatar insha Allah yanzu yana hanya, yanzu zaki ga ya dawo.
In dai kin gama wannan dai ki haƙura haka, ki je gida ko za a neme ki.
A'a Umma, gaskiya ni ba inda zan je sai na tabbatar na gama miki komai a gidan nan, abin da ya rage miki kawai shine ki kwanta ki bacci.
Kai Allah da isaka miki da alkhairi.
A wa
Sannu da zuwa.
za ki zo ki riƙa zuwa kusa da tsohuwa ta kullum da kullum ko da yaushe.
A'a, ni ko wannan yarinya mai tsance da ita.
Eh fa'iza ba ki tafi ba?
Ina za ta? Tun da ta zo yarinyar nan kama wannan wanke wannan. Ɗora min abinci aiki take yi ƙarfinta.
Eh, a gaskiya ne ai na taku ta zo ɗaya.
Wallahi. A'a, ta zo.
Eh, ina baban ya fita?
Ya fita. Ni dai wallahi so nake Allah ya shirya ka, idan Allah Ubangiji ya shirya ka wannan yarinya ina son ka auro ta ka kawo ta cikin gidan nan, yarinya ce na tsatsiya.
Sun eh Fa'iza?
Yi.
Mama yanzu ya nake.
To ka daɗa.
Na yanzu ban taɓa yin fasati a duniyar rayuwa ba tare da na zo na ganki ko na kira waya ba. Kin ga na shiga fa ke kika ce riƙa shiga ta Hausawa ga ta na yi ta complete up and down ga bula ga komai. Kin ga ai shirya ta zo.
Ai so nake ka daɗa shiriwa saboda ka auri wannan yarinyar kuna ga jikokina kamun ta wata zo.
Taki ba za ta zo ba tun da dai Fa'iza ce wannan kika ce an aure ta. Ni na yadda na amanta an aure ta an ma gama. Na auro ta ta zo gidan nan.
To Allah ya albarka.
Eh za ba dai a kike so ba ko me kike so a duniya in dai zan iya duniyan nan sai na ga na yi shi. An aure ki Fa'iza.
Ina aure ta yarinya na tsatsiya mai hankali.
Da sun sani ya fi dare do. Gwaldin da hojo za a yi aure.
Menene gwaldin kuma?
A idan aka ce gwaldin Fa'iza da Dawusa gwaldin da banza bakwai kuma kyakkyawa.
Ai kyakkyawa ce.
Yawwa da a ce mai to kyakkyawa ce gwaldin.
Eh kyakkyawa ce.
A'a ni dai gaskiya kaga ka bari sai ka sa in ji kunyan Umma.
A'a me na kunya yarinyar nan? Da ke da shi duk ɗaya ne, ai ba na raba ɗaya biyu, ke ma ƴata ce shi ma ɗana ne.
Wai dai eh gaskiya yake ce yake jin kunya.
Ba na daɗa rai.
Mahaifiyata tana ƙaunar ki kamar yadda kike ƙaunarta. Duk da sanin haka me yasa kika ci amanata?
Tsantsi ne ya ɗebe ni na zame. Idan baka tallafe ni ba Ojo, ina dab da taɓa ƙasa.
Kin san dai bana yafiya ga duk wanda ya ci amanata. Yau karo na farko zan yafe miki saboda dalili ɗaya. Kin wa mahaifiyata hidima a lokacin da take raye. Lalle duk wanda ya so mahaifiyata ko da da wasa ne, ni ma sai na so shi. Wannan dalilin kin ci albarkacinta na yafe miki. Ni da ke babu bashi yanzu. Za ki iya warewa.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya kai haske kabarin mama.
Amin, na gode. Amma hakan kar ya baki damar cewa nan gaba idan kika ci amanata zan yafe. Mahaifiya ɗaya gare ni kuma ba ta duniya, babu wacce za ki sake raɓar jikinta ki min wani laifin in yafe miki.
Amma da Allah Ojo in tambaye ka.
Na jinki.
Ya aka yi kasan gidana?
Shashashar tambaya.
Allah ya taimake mai gida.
Small.
Wannan ita ce wai lambar Amina Fara. A ita za ka same ta kai tsaye.
Ka san me za ka yi?
Sai ka faɗa, mai gida.
Ka tafi kango yanzu. Ka gaya su Jagwa kar su fito.
Allah ya taimake ka, an gama.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
Ya yi su ma.
In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa.
Hello?
Shi zai yi ma
Sunana Sani Musa ɗan koma gefe mai magana.
Haram, haram, haram.
Sunana Ojo. Amina Fara. Ina son ganin ki yanzu yanzun nan. Idan kika gaya wani na kira ki ko kika ce mun yi waya da ke, babarku tana siyar da ƙosai a bakin asibiti. Zan maki text ɗin gurin da za ki zo yanzu yanzun nan. Na kira ki ne saboda abubuwa guda biyu. Kin san cewa mahaifiyata ta rasu kuma Sa'ima ne sila. Na san kin sani saboda kin bayar da gudunmawa wajen sace ta. Da zan kashe ki yanzu a yau kuma, amma ba zan kashe ki ba. Kin san dalili? Ina so ki min wasu ayyuka ne guda biyu. Aiki na farko akan saurayinki Sa'aima, na biyu kuma akan Golden Fa'iza, ƙawarki ce, ai na san kin santa kuma kin san hakan. Ina so duk wani motsin Sa'ima lallai ki samo min shi, saboda na san cewa Sa'aima ba kya son Sa'aima, kawai shi yake son ki. Kina son Sa'ima ne saboda kuɗi. Ita kuma Golden kowace duniya ta shiga lalle na tabbata za ki iya samo min bayanai a kanta. Wannan shine aikin da za ki min. Idan har dai biki ba ko aka samu matsala, na gaya miki na san inda mahaifiyarki take sana'a. Idan aka samu matsala ko kaka take, lalle zan baki mamaki.
To shikenan, ba damuwa, amma ka bani nan zuwa gobe ko anjima, idan na yi tunani zan kira ka.
Yau nake so, gobe ta yi nisa, yau kuma a cikin daren nan akwai abubuwan da zan yi kuma ina bin su ne daki-daki. Lalle ina so in fara ta kan Golden kuma a yau ɗin nan.
Wai ya aka yi kasan bana son shi?
Ji shashashar tambaya. Me yasa biki mamaki yacce aka yi na san inda mahaifiyarki take ba da abin da take, sai mamaki akan ko ba kya son Sa'aima. Na san shi fiye da yacce ya san kansa. Tashi ki ware. Mene? Wannan da Allah tare muke da shi normal. Ko shi za ki iya gaya duk saƙon da za ki gaya. Zauna normal ne, duk ɗaya ne. Yanzu ya ake ciki?
To, abin da akwai dai Golden ta yi aure.
Eh? Golden ce ta yi aure? Ka fa san yacce muke da ita. A ina ta yi auren?
A nan garin ta yi aure.
A wace unguwa?
Na dai san anguwan, amma har yanzu ban san numban gidan ba. Yanzu dai zan je in duba duk yadda ake ciki, zan maka test ɗin anguwan da numban gidan gaba ɗaya.
Sanin nan ba gida minti 30 ya ishe ki. Saboda haka tashi ki ware.
Okay. Sai mun yi.
Me ka fahimta da yarinyar nan?
Abin da take faɗa gaskiya ne, to amma sakamakon suna tare da wannan ɗawan Sa'ima.
Eh.
Ƙila akwai wani abun a ƙasan zuciyarta.
Za ta iya canza tunani ta faɗa ƙarya.
Tunanin da nake yi daga baya kenan.
Amma kuma ba za ta iya ba, na kafa mata taraku saboda na turke ta da babarta. Idan da ya ta ci amana ta, lalle zan iya ture babarta.
Simple.
Kakka yi waya a eriyar unguwan nan gaba ɗaya. Kin ji yadda aka yi na gano gidanki, kuma a daren yau na shirya tafiya in tashe ki daga ke hammajan da kika aura. Yana ina ya baki kika fito tunda yanzu ke amarya ce?
Ya sake ni.
Ya sake ki? Ba jiya aka yi auren ba?
Da asuban yau kuwa ya sake.
Saboda me?
Saboda kai.
Ne kuma me ya haɗa shi da ni da zai sake ki?
Ya ce ya san ka.
Ni ya san ni? Ki nemo min shi yau yau ɗin nan. In ji a ina ya san ni kuma me ya haɗa ni da shi.
Aiki ya dawo sabo.
Dole.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa.
Kin ga dai ke ƙawata ce ko? Amma wallahi tsoro kike bani.
Tsoron me?
Abubuwa da yawa.
Masharranciya, kamata yake ce muna baiwa juna tsoro, tunda ni ma kina bani tsoron.
Ai ni bani da siffan da zan iya tsorata ki da ita. Amma ke kuwa yanzu za a ganki a yar barikinki.
Haram.
An jima kaɗan za a ganki a ƙawar ɓarayi. Ba abun mamaki ba ne an jima a ganki da ma'aikata.
Zama guri ɗaya tsotsayi in ji kifi.
Haram. Haram. Haram.
Coronavirus. Kina ina?
Ina gidan ƙawata.
To ni ma gani a gurin da muka yi zama haɗu da ki.
Ƙarfe nawa muka yi da kai?
Ƙarfe 12 muka da ke zama. Amma yanzu kuma sai ƙarfe 12 da kwata. Amma ki haƙuri, na ɗan shiga wani uzuri ne.
Ka san ni kamar fitar rai nake. Bana African time.
Tun 12 saura kwata nake a wajen.
Kuma ban tafi ba sai da 12 da minti 1 ta yi baka zo ba.
Daure ki faɗa min inda kike. Sai in taso da ƙafata in zo in same ki.
Ba dai yau ba. Dan lokuta na a tsare suke. Tuni na shiga wani uzurin.
Haka ne. To amma ko ba dan tafiyar ba, dan Allah da daurewa zaki ki tsaya. Akwai saƙon da nake so na baki.
Ka yi haƙuri, ba za ka samu gani na yanzu ba, sai dai mu sake sa wani lokacin.
To shikenan, babu damuwa. Idan an jima zan kiran ki. Sai na shirya mana haɗuwar tamu yadda za ta kasance. Coronavirus.
Ni ba haka nake ba.
Ke da waye kuma?
Wani sabon abokina da nake shirin za mu fara soyayya da shi.
Angulu ba kya jewar banza, kaska raɓi mai jini, yana da maiko kenan.
Ba shi da shi, amma yana da zuciyar nemowa a kashe. Shi yasa zan sa shi a hanya. Ya yi ta nemo mana muna birgima a kai.
Allah ya sa ba kai shi zaki ki baro ba.
Ina batun kaiwa a baro mutumin da za a sa shi akan hanyar neman mazajen kuɗi.
Allah abin tsoro, corona abin tsoro.
Amina fara ma kuma a bar tsoro ba.
Haram. Haram.
A Humaira. Ya Humaira. Jin daɗi da walwala sun da kwana Ganduje. Nishaɗi da gamsarwa duka suna kwanar Ganduje. She ba ma wannan ba. Farin ciki da annashuwa duka sun tattara a kwanar Ganduje. Idan kuna so ku sani lallai ku hanzarta ku zo kwanar Ganduje.
A to ga mu nan zuwa.
Sabon shago da Faida Drinks da aka buɗe a gaban kwanar Ganduje shi ya tattaro da ni ya da ni nan.
Kana nufin duk abin da muke samu a Rufaida Yogurt za mu iya samun shi a nan kenan?
Komai da komai.
Kamar yogurt mai banana, strawberry da vanilla flavors.
Duk akwai su a nan wajen.
Pizza, shawarma, waffle cake.
Snacks, fura da kowane irin drinks duk akwai a Rufaida Drinks. Ku ƙarasa can ku gani.
Rufaida Drinks da ke gaban kwanar Ganduje.
Mun ga gurin zama domin ƙarin bayani.
Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka. Ko kuma social media handles mu kamar haka. Rufaida Drinks da ke gaban kan titin kwanar Ganduje inda gamsuwa ta gida ta tare sai kun zo.
Zo mana ya ne?
To ya ina jin ka aboki.
A ina za ka je ne? Ka taɓa zuwa farauta ka?
Ah, mutumi na kai ma ka sani farautar ku ta bayan gari ce. Ni ba za na farauta da kai ba. Ko ba haka ba?
To da ina da ina ka taɓa zuwa farautar kai?
Ah, to ka taɓo ni, ka taɓo ni in ne yake mun ƙaiƙayi. Abokina ne farauta. An fara ma da bannan tarayya. Abuja kenan ko? Abuja na kaɗa tagara. Ko da ma Abuja kawai zan tsaya saboda lissafin a Abuja yake. Lalle lalle jama'a ta masoya maza da mata yara da manya na Abuja da kewaye gefe da tsakiya. Lalle wannan karan Abala Ojo zan bayyana. Lalle zan taho zamani tiyata saboda fafata wasan sallah.
Ranar 2 ga sallah, 3 ga sallah. Saboda haka lalle in dai ka zo ranar 2 ga sallah, in Allah yadda sai ka dawo ranar 3 ga sallah. Mu haɗe da ku sai kuma akwai jama'a ta 'yan aji shida. 'Yan aji shida, 'yan class 6 da turanci kenan. In dai ba ku taho mun haɗe da ku a zamani tiyata ba, ni ba zan zo ba.
Ƙungiyar masu farar laya.
Su mana jama'a ta kai rayuwa ba dula. Ina.
In ba za ka je ba, ni zan je.
Ke dalla gwaldin, dalla ke cin amana ce, kin gane.
To amma ke yaushe za ki je?
Ni 4 ga sallah zan je.
4 ga sallah.
Gaskiya zan je 4 ga sallah ne.
To ka ji kai tsoronka take sai ka ware kafin ta ƙara sake.
Ita ta san karan ba daɗi.
Allah.
Ni da budurwa gwara dula ɗaya gwaldin ke kin sani.
Wata budurwan ba?
Yan aji shida duk yan dula ne jama'a ta. Na fita da ki harkar ki cin amana ce kai idan za ku iya daidaita ku haɗe.
A ni za mu haɗe ba.
Out na fita.
To shikenan. To ke kuma yaushe za ki je ki gaishe su?
To ni gaskiya ina so in je 4 ga wata saboda ni ma ina so in ba su mamaki bayan mamakin da Ojo zai ba su a wannan gidan. Ni ma ina so in je in nuna tawa bajinta.
To shi ya ce 'yan dula 'yan aji da shi yake so su tarbe shi da naman sallah, ke kuma suwa za su tarbe ki gaba ɗaya mutane?
Cinye du kenan. Ni kowa da kowa ina so ya tarbe ni a gida.
Ƙarya kike dalla, yan aji shida ne na kowa ma ai ni ma na ne wai ka ɗan ware kin gane duk inda aka ce wannan fa iya ne to za a samu inna ya fi. Kin gane kowa na ne amma aji shidan akwai wata a specific alaka.
Eh, su ne 'yan ƙungiya.
Su ne tawa saboda haka kawai noma ma haɗe da ku masuwa ita ta zo ranar 4 ga sallah ni kuma zan zo 2 ga sallah 3 ga sallah.
To wasan sallah dai akwai hidima kala kala sai a biyo mu a sha kallo yanda ya kamata za a.
Sai ka ce saboda haka abale inda rabbana.
Saboda haka abale inda rabbana.
Ba wala. Wala babu.
Inda rabbana.
Wala babu.
To masha Allah.
Yanda ka sa na tura Habib lahira to ko dole sai ka bani kaso na.
Ka rufa mu asiri.
Wallahi a shirye nake na rusa mana dukkanin jin daɗin duniyarmu.
Me kake nufi Suleiman?
Sai na je na ƙarasa zuban maka da mutunci a idanun waɗanda suke ganin ka da mutunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ba imani ne da ni ba. Burina ya cika da a ce ranta aka ɗauka.
Ba lallai sai ka bi ta wannan hanyar ba.
Idan har Habib zai iya dawowa duniya a raye, to ni zan kashe shi har abada.
Babu wanda zai iya cike gurbin Habib.
Kashe ta zan yi. What?
Ina so ka faɗa min abin da ya faru minti 30 kafin rasuwar Habib.
Ina bakin gate labai.
Baka motsa ko ina daga bakin gate din ba?
Ina bakin gate.
Baka da gaskiya kenan.
Wallahi yallaɓai ba ni ba ne.
Kai ne.
Ruhin Mijina zango na biyu. Wannan shiri za ku ci gaba da kallonsa a tashar Kahutu Entertainment duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
Buri na bai wuce a ce yau ka siye garin nan gaba ɗaya ba.
Yanzu gonaki nawa suka rage mu a garin nan da ban mallake su ba?
To ranka ya daɗe, a garin nan har da wanda zaka sa a gaba kana buƙatar ka gan shi a rana baka gan shi ba?
Babu.
Wannan mutumin da izo ya karɓi kuɗin nan mu mun san bai da kuɗin biya yanzu.
A ba shi ita.
Zan je in kwaɗa masa nan.
Cinikin biri a sama shi ke sa makwaɗaicin ɗan kasuwa yawo a rana. Lissafin mai kuɗi da talaka baya zuwa iri ɗaya domin ku a koda yaushe ƙididdiga su ba iri ɗaya bace. Mai kuɗin ƙauye.
Nan fa yanzu da Allah zai sa nan ka yi stadium temple daga Turai fa za a rinka zuwa nan ana yin wasa.
To ka samu da za a yi?
A Ni so nake yi.
Kumbiya kumbiya za a yi.
Kana cin gwamna sai ka ɗora ni kansila ko ba a zaɓen ba.
PE za a baka. Ga gwamna ga PE.
Allah ƙara lafiya.
Fara rubutawa ina neman 30.
Yana neman 30,000.
Idan na baka 30,000 zaka dawo min da 50,000. Ba mutunci ne da ba kan kuɗi ni.
Ya yi amfani da arzikin da yake da shi yana shata layi a cikin unguwarsu. Ya yi amfani da arzikinsa yana shata layi ga dukkan wanda ya tunkaro shi. Mai kuɗin ƙauye.
Na alƙur'an da ga inda yake ajiya. Da gyaran baya kuɗin makari ne.
Wani irin gari kuma? Kai wani lokaci ci da kai bai karamar hukuma. Wallahi tallahi mai gida ban san ya shigo ya ɗauki abincin nan ba.
Alhaji ne gatan ka, ka taka wanda kake so kai abin da kake so a garin Dalai. Malama ki ɗebo kayan ki mu tafi.
Ka zo har cikin gidanmu?
To kar ki fito.
Ba zan tafi ba.
A buɗe rubutu kenan.
Wa rubuta?
Akwai sa hannunka.
Mai kuɗin ƙauye. Bakin ciki, jahilci da kuma tantagaryar rashin mutunci. Mai kuɗin ƙauye.
Ka san muna bin babanka bashin gona biyu. Gonar da ike noma ba tashi bace tamu ce, in ya noma a raba kayan abincin uku, ikai biyu gidan Alhaji mun kaila i riƙe ɗaya. Ka san da haka?
Mashiryin shirin Suleiman Michael, mataimakin mai ba da umarni Ayatullahi Tagi, ba da umarni Kamsu Mati.
Hey man, ai zarrata ba'una. Ni ne nan hukum sa sai gota kwandigilo malibiya Allah ta riziki wa riziki onono.
Mai Kuɗin Ƙauye. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Tage Entertainment. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku shi duk ranar Laraba, misalin ƙarfe 8 na dare. Mai Kuɗin Ƙauye, Mai Kuɗin Ƙauye.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa. In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa, in ka ji kishi ka sha ruwa. Haram,